Jama'a, Assalamu alaikum, ga takaitattun labaran duniya da wasanni daga nan BBC. Rundunar sojin Najeriya ta ce dakarunta sun hallaka 'yan bindiga da yawa da suke addabar wasu ƙauyuka a jihar Zamfara. Yayin da Italiya ta soma bincike game da rushewar wata gadar mota a Genoa, har yanzu babbar tambayar ita ce ko me ya janyo rushewar wannan gada? Masana kimiyya sun kaddamar da wani bincike domin gano alkamar da bata buƙatar ruwa sosai da suka ce za ta taimaka wajen tunkarar canjin yanayi. Rundunar sojin Najeriya ta ce dakarunta sun hallaka 'yan bindiga da yawa da suke addabar wasu ƙauyuka na jihar Zamfara. A baya-bayan nan dai 'yan bindigar sun hallaka mutane da yawa, abin da ya sa gwamnatin ƙasar ta tura dakaru 1,000 don ta yaƙe su. Babban hafsan sojin sama na Najeriya, Air Marshal Sadiq Abubakar, ya shaidawa Isa Khalid cewa suna samun nasara kan 'yan bindigar.
To, a taƙaice dai zan ce mun yi nasara ƙwarai da gaske. Mun samu nasara saboda mutanen da watakila an kashe su, yanzu cikin ikon Allah da nasarar da muka samu, waɗannan mutane suna raye. Su kuma waɗanda suka fita su yi wannan mummunan aiki, da yawa daga cikinsu mun maida shi abu mai wahala a ce sun samu daman su fita su yi irin waɗannan mummunan ayyuka da suke na kashe mutane haka siddan matsalakan.
To, kamar waɗanne matakai kuke ɗauka domin ganin ba a ritsa da fararen hula da ba su ji ba su gani ba, musamman ganin hakan ta taɓa faruwa a Arewa maso gabashin Najeriya?
To, wannan abin da aka kai sansanin gudun ba wai hari ne aka kai ba, wato wannan abu ne ya gudana saboda wani kuskure da ya faru. Kuma ka san yaƙi, al'amarin yaƙi abu ne wanda wani lokaci baka iya tabbatar da komai da zai gudana a ciki. Saboda haka muna baƙin cikin cewa wancan ya faru. Amma a wannan matakai da muke tun daga lokacin har zuwa yau, da can gabar maso arewa maso gabacin Najeriya da nan inda muke a Zamfara, mun ɗauki matakai masu yawan gaske saboda mu tabbatar da cewa ba mu kai hari ga mutanen da ba su ji ba ba su gani ba, wanda ba su da haƙƙi. Wanda muke kai hari su ne waɗanda muka gansu da bindigogi, manya-manyan bindigogi, wanda suna shirin za su je su kashe mutane ba tare da wani dalili ba. Su ne muke kuma muna ɗaukan matakai da yawa da wasu jirage namu saboda tabbatar da haka kafin mu gudanar da wannan abin attack.
Kawo yanzu waɗannan 'yan bindiga nawa kuka kashe ko kuka kama yayin da kuke wannan aiki?
To, ba zan ce gashi mutane nawa aka kashe ba. Wannan yaƙi ne, al'amarin yaƙi dan yaƙi ne wannan. Mutumin da zai ɗauko bindiga, manya-manyan bindigogi, ya ce zai shigo garuruwa ya kashe mutane haka siddan ba su musu komai ba. Wannan yaƙi ne mu a fahimtar mu, ba wai abin nan wani abu ne daban ba. Saboda haka muna nan muna fafatawa kamar yadda ya kamata. Kuma akwai yawan mutane da aka kama, wasu an ba da su saboda bincike a tabbatar da cewa ya aka yi wannan abin yake faruwa da sauransu. Amma quite alright, abin da dai muke murna da shi shine muna samun nasara kamar yadda muka tsara.
To, gwamnatin Italiya kuwa ta soma bincike ne kan wani kamfani da ke kula da wata gadar mota da ta rushe a Genoa a ranar Talata, inda mutum akalla 38 suka mutu. Masu aikin ceto na binciken wasu mutum 20 da har yanzu ba a ji labarinsu ba. Yanzu dai babbar tambayar da ake yi ita ce abin da ya janyo rushewar wannan gada. Ga Haruna Shehu Marabar Jos da ƙarin bayani.
Mutanen da ke garin da gadar take sun ce yanayi ya taɓa ta. Gadar ce nan kafin ta ruguje, kuma a hakan da take ma hankalin mutane ba kwance yake da ita ba. Ana kuma cikin hakan sai ga bala'in da ya faɗa mata. Wasu gidaje a garin Sampierdarena suna ƙarƙashin gadar ne. Mai yiwa yanzu a tayar da su da hakan ta faru. Mazauna yankin dai suna buƙatar amsoshi, domin da damansu suna gani dama gadar haɗari ce.
Era un po' di anni, sinceramente, che
Mun shafe shekaru muna cewa wannan gadar tana da haɗari, a kullum sai mun yi magana.
Babbar damuwar da ake da ita yanzu ita ce kankare da aka yi gadar da shi ya tsufa, kuma ruwa ya riƙa shiga cikin shi.
Concrete does deteriorate with
Kankare na rage ƙwari in ya daɗe, amma babbar matsalar a irin wannan gadar ita ce ƙarafan da ke cikin kankaren. Idan suka yi tsatsa, hakan babbar matsala ce. Akwai buƙatar a riƙa binciken hakan, sannan a riƙa kulawa da su sosai.
A lokacin da aka gina gadar dai, an yi ta yin alfahari da ita a matsayin wata alama ta ci gaban injiniyanci a shekaru masu zuwa. Yanzu Italiya ta yi kiyasin akwai gadoji 10,000 da suke buƙatar a zamanantar da su. Hakan kuma zai ci kuɗi biliyoyin daloli. Rugujewar gadar ta Genoa ta girgiza wasu ƙasashe, inda yanzu haka Faransa da Jamus suka fara binciken lafiyar gadoji a ƙasashen. Al'amarin da ya faru a Genoa dai ya sa yanzu ana nuna shakku game da ingancin gadoji, ba wai kawai a Italiya ba.
To madalla, za ku iya samun wasu bayanai kan wannan labarin da ma wasu a shafinmu na intanet bbc.com/hausa, wanda za ku iya samu a wayanku na salula. To yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Ƙungiyoyin agajin likitoci ta Médecins Sans Frontières MSF ta ce sabbin jariran da aka haifa na mutuwa saboda rashin abinci mai gina jiki a wani sansani da ke ɗauke da dubban mutanen da yaƙi ya raba da gidajensu arewa maso gabashin Najeriya. MSF ta ce yara kusan 33 ne suka mutu a sansanin Bama da ke jihar Borno a cikin makonni 2. Hukumomi a India kuwa sun ce mutum fiye da 930 ne suka mutu sakamakon ambaliyar ruwa. Jihar Kerala da ke fuskantar yawan ruwan da ba a taɓa gani ba a cikin ƙarni na ɗaya daga cikin yankunan da bala'in ya fi yin muni. Mutane kusan 324 ne suka mutu a can, da yawa daga cikinsu kuma murginewa ƙasa ce ta danne su. Majalisar Dokokin Pakistan ta zaɓi Imran Khan a matsayin Prime Minister. Prime Minister Pakistan na 22 kenan. Mr. Khan na jam'iyya mafi girma ta PTI ya yi nasara ne tare da goyon bayan ƙananan jam'iyyu. 'Yan majalisar dai sun nuna rashin amincewarsu bayan sanar da sakamakon. Jam'iyyar PMLN ta ce an tafka magudi a zaɓen na watan jiya. Za a rantsar da shi Mr. Khan ɗin ne a ranar Asabar. To alkama dai abinci ce da biliyoyin mutane ke ci a faɗin duniya. Kuma masana kimiyya sun ce ana buƙatar sabbin nau'o'in alkamar domin a iya tunkarar tasirin canjin yanayi da kuma yadda mutane ke rayuwa ko kuma ƙaruwa a duniya. Masu bincike na shirin ƙirƙirar wasu nau'o'in alkamar da ba ta buƙatar ruwa sosai. Ga Aishatu Musa da ƙarin bayani.
Alkama na daga cikin kayayyakin abincin da aka ci a duniya. A nan masu bincike a Ingila suna ƙoƙarin bunƙasa yawan alkamar ta hanyar haɗa aure tsakanin ƙwayoyin halittun nau'o'in alkamar masu amfani. Ana iya kwashe shekara 15 kamun haƙa ta cimma ruwa. To amma a yanzu akwai yiwuwar za a iya kai ga hakan a rabin wannan lokacin. Wasu ƙwararru na ƙasashe sun gano sirrin ƙwayoyin halittun alkamar. Sun tantance wuraren da ƙwayoyin halittun fiye da 100,000 suke.
Yanzu da muka gano ƙwayoyin halittun alkamar, muna iya amfani da bayanan wajen gaggauta samar da nau'o'in alkamar mafiya kyau a kuma cikin sauri.
Ana gwajin nau'o'in alkamar a wannan babbar gonar. Masu bincike ne ke yin aikin a cibiyar ƙasa da ƙasa mai inganta alkama da masara kusa da Mexico City. Suna ƙoƙari ne su bullo da sabbin nau'o'i domin manoma masu fama da talauci a duniya. A yanzu sun mai da hankali wajen ƙirƙiro da alkamar da ke jurewa fari.
A yanzu za mu iya zaɓar nau'o'in da muke so. Za mu iya zaɓar nau'o'i masu jurewa cututtuka ko mafiya yaɗuwa ko kuma waɗanda suka fi amfani a jikin ɗan adam.
Masu binciken sun yi amanna cewa taswirar ƙwayoyin halittun wani muhimmin mabuɗi ne na bunƙasa amfanin gona a yankunan da za su higa labaita saboda sauyin yanayi. Hakan zai tabbatar da cewa jama'ar duniya mai ƙaruwa za ta ci gaba da samun cimaka.
FIFA ta yi watsi da wata ganawa da aka tsara za ta yi da Prime wato ministan wasannin Najeriya Solomon Dalung domin tattauna matsalolin da suka dabebe hukumar ƙwallon ƙafar ƙasar NFF. Hukumar FIFA ta baiwa Najeriya wa'adi har zuwa ranar 20 ga wannan watan na cewar Chris Giwa ya bar mukaminsa na NFF. FIFA da ya ta amince ne da Amaju wato Pinnick a matsayin shugaban wato NFF tun shekarar 2014. Kulab ɗin Manchester City ya tabbatar da cewa Kevin De Bruyne zai daina buga wasa tsawon watanni 3 saboda raunin da ya samu a gwiwarsa. An jiyewa ɗan wasan na Belgium rauni ne a lokacin da wani atisaye a ranar Laraba.
Ƙarshen shirin kenan gabaki ɗayansa. Ibrahim Mijin Yau ne ke cewa mu kwana lafiya daga nan London.